Kwarai da gaske. Kuma wannan zaman koda babu shi, kullum ina faɗi, dukkan ɗan da Kano ta haifa, to fa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana bin sa bashi, bashin soyayya, bashin ƙuri'a, bashin karamci, bashin kai ma ka ji kan wani kamar yadda ya ji kanka. Ba ni mantawa, kamar Malam Awal Umar Gana ya kawo misalsalai, ni ina da wanda suka fi haka yawa. Ko misali, sanda Fadar Bege ya rasu, ya yi wani abubuwa na ban mamaki wanda kuma sai abin yake fito mun karara gurin niyyarsa. Ba labari aka bani ba, wannan da ni ya faru. Sanda ya zo mana gaisuwa, ya ce na farko, ina 'ya'yan da ya haifa? Aka ce suna nan. Ya ce to za mu ɗauki nauyin karatunsu, za mu ɗauki nauyin karatunsu. Kuma alhamdulillah, ni aka ba kuɗin cash, ba wani ba. Ni na zo na karɓe su da hannuna. Ga Munhamin na yayan matar Fadar Bege ne. Da aka zo rabon gado, na ce to wannan kuɗin injiniya ya ce a ɗauki nauyin karatu ne, ba gado ba ne, na yara ne guda biyu. To wannan kuɗin har yanzu nan yaran na morarsu, ga Munhamin na, saboda kowanne sanadin wannan kuɗin ya mallaki gida. Fada har ya bar duniya ba shi da gida, amma kuɗin da injiniya ya bayar, kowanne yaro ya mallaki gidan da yake karɓar kuɗin haya, ana biya man makaranta. Babban yarsa yanzu haka tana final year a School of Nursing, in Allah ya yarda nan da 'yan kwanaki kaɗan. Kuma ta ya rasu fa tana primary 4, amma gudunmawar da Rabi'u Musa Kwankwaso ta kai ta wannan mustawa domin sai inda za ta tsaya ba. Haka shi ma ɗayan, da kuɗin gidansa na haya ake biya mar kuɗin makaranta. Kaga magana ya faɗi, ya ce ga gudunmawa, aikin kuma ya ɗore. Da haka Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Abu na biyu kuma ne shi ma da ni ya faru. Na tashi wani yaro, Ibrahim Auta, a lokacin na ce tashi kai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ce ne yaba Annabi, ce a kai tashi kai, tunda ba a san shi ba. Ya tashi gaban injiniya kuma ya koda masa masoyinsa Sayyidina Rasulullahi. Injiniya ya jiyo, ina daman shi kamar haka, ya kalle ni ya ce Malam Hafiz, babu ƙasar ɗinsa a bani? Na ce ai bai taɓa ƙasar ba. Ya ce ai ba zai yi ba, a zo gobe a sami a deputy gwamna na yanzu, shine a wancan lokacin commissioner da Government House, Gwarzo Alhaji Aminu Abdulsalam kenan. Na je na same shi, ya ce to guda nawa ya kamata a buga? Na ce a buga ma guda 5,000, ga kuɗin adadin. Sai ya ce a guda 10,000 za a buga. Kuma aka bani kuɗin a ranar, shi ma cash. Na je na yi aikin guda 10,000, aka kawo guda 50. Na ce a kai wa injiniya. Sai ɗauki ƙwaya biyu, ce a wannan ya ishe shi, sawa zai dinga ji saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma gaba ɗaya haɗa a bawa yaron ya siyar. Yanzu haka sanadin wannan ƙasar ɗin ya tsayu da kafarsa shi ma. Kaga wannan wata gudunmawa ta musamman. A dai wannan lokacin rasuwan homan da shi a wani bargawa da ke faɗa, Sharrabi yake tunawa injiniya cewa ka taɓa yi mana, yaushe za a ƙara mana, tunda ba mu da gata da. Amma kamar yadda yake a zahirance, sha'irin manzan Allah yana kan wani irin mustawa ta rayuwa na cewa za ka ga cewa shi ɗin babban mutum ne, amma a baɗinance. Me yasa ce baɗinance? Alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da Sayyidina Rasulullahi. To wannan popularity da yake samu, jama'a sai su ɗauka cewa kuɗi ya tara, sai kaga kullum cikin buƙatu yake na mutanen unguwa. In baka yi ba, a ce baka yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan girman shi kuma da yake takura kansa ya ɗauki nauyin al'umma, sai ya bashi followers. Duk wani mawaki zaka ga fans gare shi, amma sha'irin Annabi followers ne da shi. Yana da mutane akalla mutum 1000 wanda zai ce ku yi ko kar ku yi. Sha'irin Annabi yana da wannan, amma kuma an da a rayuwance sai kaga shine ake bari a baya ba tare da an kula ba. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi kadai ne ya san matsayi da alfarmar da Allah ya wa sha'irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hashar ya mutu, Allah ya ji kasa da rahama, ban ji injiniya ya faɗi sunan sai ta kwarana ta kwarana. To wannan aikin muka sake zuwa da shi, mu yi godiya kalban wa qalaban, ko ba haka ba? Mu yi godiya, mu kuma yi jinjina, mu yi wa 'yan baya addu'a Allah ya sa su bi irin sawunka, dan babu shakka ganinka.
Da ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da kake yi yasa har kake kula mu, kuma ka yi da mu a matakin da mu ba mu kai mu zo inda da kake ba a zahirance, amma kuma kana ba mu kowane irin dama. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara ma faɗin rayuwa. Yawa wannan ƙasa tamu Allah ya bata miji na gari irin ka ya aure ta saboda arzikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma assalamu ala barakatillah.